Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Alhamdulillah ala kulli halin. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da aminci su tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkin gaskiya har zuwa ranar alkiyama. Masu sauraro, barkamu da warhaka, barkamu kuma da shiga cikin littafin Matar Soja zango na biyu, wanda ya samu rubutu, tsarawa da kuma karantawa daga ni Ismail Modibbo Zaria. A cikin zangon da ya gabata, wato littafin Matar Soja zango na farko, mun tsaya ne a inda su Ambar suka fito da amarya Fatima zuwa downstairs domin gabatar da harkokin biki, a inda Huzaima ta tsaida su domin ta yaye ma Fatima lulluɓi ta ga kwalliyar da suka mata, yayin da ita kuma Fatima ɗin take ƙoƙarin ɓoye fuskarta domin gaba ɗaya halittanta ya canza. To, a nan muka tsaya a cikin zango na farko, kuma a nan za mu ci gaba a cikin wannan zango na biyu na littafin Matar Soja, wanda ya samu rubutu, tsarawa da karantawa daga ni Ismail Modibbo Zaria. Mallakar tashar Dausayin Littafin Hausa. Lokacin da Huzaima ta ɗaga hannunta don yaye ma amarya lulluɓi, sai hankalin Fatima ya ƙara tashi. Jikinta ya ɗauki kyarma gaba ɗaya. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yau babu makawa ga tonuwar asirina. Idan har asirina ya tono, ta yaya zan fuskanci mutane? Ta yaya burina zai cika? Ya Allah, ka kawo min mafita da gaggawa. Na roƙe ka Allah. Huzaima! Hajiya Tahira ce ta ƙwala ma Huzaima kira, don haka ta fasa yaye mayafin ta nufi wajen Hajiya Tahira. Hakan ya ɗan kwantar ma Fatima hankali, ta ci gaba da tunanin yadda siffarta za ta dawo daidai. Ambar suka ci gaba da tafiya da amarya. A can ɓangaren ango kuwa, shi ma ya yi kyau sosai, su Habib ne suna tare da shi. Ko da Abdulbatin ya ƙyalla ido ya hango amarya Fatima a lulluɓe, kuma ya lura da lalle akwai abin da yake ba daidai ba a game da ita, sai ya ce a ransa, ya kamata na je ga su Ambar na ga halin da amarya take ciki, don ni kan ban yarda da wannan lulluɓin ba. Bana tunanin Fatima za ta shuka gaskiya a bikin nan, don ni har yanzu ban yarda da ita ba. Bari na je na duba. Don haka ya bar 'yan uwansa ya taho ga Ambar da Jamila da suke tare da Fatima cikin fara'a ya ce, "Manyan amare, you are welcome." Fatima tana jin muryarsa gaban ta faɗi, ta ce a ranta, "Oh my God, ga wannan trouble maker ɗin again." Ambar ta ce, "Malam, ka wuce ka tafi wajen ango. Ka fara koya masa yadda ake rawa, don yaya Hafiz bai iya rawa ba." Abdulbatin ya ce, "For sure. Ya aka yi na ga an lulluɓe amarya tun kafin ɗaura aure? Wannan ba al'adar mu ba ce. Ku buɗe mata fuska kowa ya ga kyakkyawan zaɓin da Hafiz ya yi. Kowa ya shaida Hafiz ba rago ba ne wajen iya zaɓen mata." Jamila ta ce, "To ina ruwanka da lulluɓe mata fuskar da muka yi? Wannan ra'ayinmu ne. Kuma da kake maganar a ga kyawun amarya, ai kafin 'yan biki su ga kyawun amarya, duniya ta riga ta shaida kyawunta. Mu da take surukarmu mun san kyawunta, shi ma mijinta da zai zauna da ita ya san kyawunta. So what?" Abdulbatin ya ce, "Oh, I got it. Kun lulluɓe mata fuska ne saboda ba ku yi mata kwalliya mai kyau ba. Dama ai na riga na sani cikin ku babu wacce ta iya kwalliya arziki." Ambar ta ce, "Wa ya gaya ma wannan ƙaryar? To bari ka ji, yanda amarya ta yi kyau, ko Indiya ta ji iyaken da za ta yi kenan." "Ta yaya zan tabbatar da hakan tun da ban gani ba?" "Let me tell you, ko dai ku buɗe mata fuska na ga ta yi kyau ko ba ta yi ba, ko kuma na je na gaya ma ango da kansa in ce masa ba a fito masa da amaryarsa yanda ya kamata ba." Ko da Fatima ta ji gurmin da Abdulbatin yake haɗawa, sai jikinta ya kama rawa, ta ce a ranta, "Na san yana wannan acting ɗin ne kawai saboda ya tona ni, tunda yana doubting a kaina. Oh my God, what do I do now?" Ambar ta ce, "So alright, je ka. Ka yi sani cewa a halin yanzu ango ba shi da ikon ganin fuskar amarya sai bayan an ɗaura aure." Abdulbatin ya ce, "Ai ba matsala ba ne, bari na je na gaya ma Anty Huzaima." Ya ce a ransa, "No matter how, yau sai na tona miki asiri, Fatima." Jamila ta ce, "Shikenan ma, kaga sai ta yanke hukunci da kanta." Abdulbatin ya juya yana neman Huzaima. Da alama Ambar da Jamila suna neman ɓata mini shiri, amma no problem, duk yadda Fatima ta so ta tsallake tarkona sai ta faɗa cikinsa. A can ɓangaren Huzaima da Hajiya Tahira kuwa, lokacin da Huzaima ta ƙaraso ga Hajiya Tahira domin ta ji dalilin kiranta, sai Hajiya Tahira ta ce, "Wani tanadi kika yi ma maciji ko macijiyar da ke barazanar da mu?" Huzaima ta yi murmushi ta ce, "Guess what? Na yi mugun tanadi fiye da yadda kike tsammani. Tabbas lokaci yayi da zai zama na ko tonuwar asirinmu ko kuma ƙara samun nasararmu.
Tabbas lokaci ya yi da Nur da ‘'yarta za su dawo don ɗaukar fansar Kushan da kuma iyayen Hafiz. Kuma ‘'yar da ta haifa ko ɗan da ta haifa zai samu siddabarin juya halittarsa zuwa maciji don samun damar ɗaukar fansa. Amma me suke tsammani? Nasara? Ba za su yi nasara ba ko a wannan karan. Tabbas wannan macijin da bamu san kuma waye shi ba zai zo taron auren nan a sanda za mu damƙe shi a hannu mu tura shi lahira. Hajiya Tahira ta ce, to me alaƙar maciji da shi mutumin? Ina nufin menene alaƙar wannan maciji da ke barazana ga rayuwarmu da kuma Nur da ‘'yarta? Nur da ‘'yarta mutane ne, kuma iyayen Hafiz ma mutane ne, kuma ba su da alaƙa da maciji. Huzaima ta ce, ni ma kaina abin da ban sani ba kenan, to amma we must find out. Hajiya Tahira ta ce, zan sa ido na ga iya gudun ruwanki. Huzaima ta yi murmushi ta ce, success. Abdulbatin kuwa ƙarasowa ya da sauri ya zo ga su Huzaima ya ce, anti, kin kuwa duba da su Ambar suka ma Fatima? Huzaima ta girgiza kai ta ce, a'a. Is there any problem in it? Abdulbatin ya ce, I think so, saboda sun ƙi bari kowa ya ga fuskarta. I feel that they are hiding something. Huzaima ta ce ma Hajiya Tahira, excuse me, I'll be back. Ta wuce gaba, Abdulbatin yana binta a baya yana murmushi. Yau ne ranar tonowar asirinki Fatima, cheers to that. Huzaima ta dudduba, ba su Ambar, ba dalilin su. Ina to suke? Abdulbatin ya ce, suna nan fa a nan, to ina suka je? Huzaima ta ja tsaki ta wuce tana cewa, idan kai baka da aikin yi, ni ina da shi. Abdulbatin ya tsaya sororo yana mamaki. Ina to suka je? Yanzu nan fa na bar su a nan. Ya hango Salsabil, Atika da Ali ya san nesa tare da ƙawayensu. Bari na je da tambaye su. I'm sure sun san inda suke. Fatima, you can't escape today. Ya yi sauri ya ƙarasa gare su ya ce, don Allah kun ga su Ambar? Salsabil ta ce, suna tare da amarya ai. What happened? No problem, ina suke? Ba mu sani ba mu ma. Hakan ya ƙara bashi mamaki. Ina suka je to? Abin da ya faru shine lokacin da Abdulbatin ya bar wajen su Ambar domin kiran Huzaima, sai Fatima ta ce a ranta, ko da a ce Abdulbatin bai kira Huzaima ba, dole na nema ma kaina solution, domin kuwa at any moment asiri na zai iya tonuwa. Saboda haka ta ce masu Ambar za ta washroom. Suka juyo suka koma sama. Fatima sai ta yi sauri ta shige washroom yayin da Ambar da Jamila na waje suna jiranta. Lokacin da ta shiga washroom ɗin, jikinta ya ci gaba da canzawa har zuwa wasu 'yan mintuna, sannan ta dawo daidai. Ta yi ajiyar zuciya ta gode ma Allah da ya rufa mata asiri. Allah na gode ma da ka rufa min asiri. Da a ce yau asiri na ya tono, da sun fahimci wace ce ne. Da sun fahimci ni ce cikin da Nur ta gudu da shi. Muka kuma dawo don ɗaukan fansan mahaifina Kushan, iyayen Hafiz da munanan abubuwan da suka aikata. Da yardar Allah sai na saka abin da ya kawo ni. A yau ne siddabarin zama maciji ya gama shiga jikina wanda Safura ta bani don samun damar ɗaukar fansa. Ta kuma ƙara mini da wasu sirrikan domin tsaron lalura. Menene sirrin? Ku ci gaba da biyowa cikin littafin Matar Soja zango na biyu wanda muka shiga cikinsa a halin yanzu. Shekaru masu yawa da suka gabata, a wani ƙauye da ake ce ma Mai Ƙorona na jihar Sokoto. Wata dattijuwa ce zaune bakin murhu tana iza wuta. Yarinya Habiba mai kimanin shekaru 13 ta shigo da tulun ruwa. Yanayin yadda ta aje ɗin ne da ƙarfi wanda ba don Allah ya kiyaye ba da ya fashe. Da sauri mahaifiyarta ta juyo da tsoro. Oh, ni ɗasu, saurin me kike haka Habiba da har kike neman fasa tulu? Habiba ta ce, Mama, Kamalu na san yana jira na. Ta gintse maganar ta arta a guje. Uwar tata ta bi ta da kallo tana murmushi. Oh, Allah dai ya nuna mana wannan auren nan kowa ya huta. Lokacin da Habiba ta fita, sai ta riƙa tiƙar gudu har zuwa bakin rafi inda Kamalu yake tsaye. Tsaye yake yana murmushi. Saurayi ne kimanin shekaru 18. Abinka da ƙauye kuma zamanin da. Kewaye yake da ganye ko ina, tun daga nesa ya jiyo tahowarta. Kamalu ya juyo yana murmushi, ita ma Habiba murmushin take. Ka zo mini da tsarabar ne? Kamalu ya ce, eh mana, kin gansa. Ya zaro wani zobe ga aljihunsa ya miƙo mata. Kafin ta sa hannu ta karɓa, gani suka yi zoben ya wuntsula sama. Waye ya yi wannan aikin? Maniru ne, wanda shi ma saurayi ne kimanin 18, yana murmushi ga Habiba. Habiba, so nawa zan ce miki ki ƙyale wannan abun banzan ki zo a ɗaura mana aure? Kada ki manta fa babana shine mafi kuɗi a wannan ƙauyen.
Zan baki dukkanin jin daɗi saboda ina son ki so mai yawa da ba zan iya bayyana miki dukkaninsa ba. A yanda kike kyakkyawa haka ni ne daidai da ke, ba wannan abun banzan ba. Habiba ta yi murmushin takaici ta ce, "Ka makaro, tunda wacce kake domin ta ta tsane ka. Maniru, idan kai ke da kuɗin ƙaruna, ba na son ka. Ba ki so na sai wannan abun banzan? To bari ki gani, yau da shiri na nazo." Ya zaro ta sharɓeɓuwar wuƙa ya lumama Kamalu ba tare da ɓata lokaci ba. Ya sulale ƙasa matacce. Habiba ta ƙwalla ihu cikin fushi da rusar kuka, ta juyo ga Maniru ta ce, "Ka kashe Kamalu, zaton ka za ka tsira? Wallahi sai na kashe ka da hannuna." Maniru ya miƙa mata wuƙar ya ce, "Kashe na Habiba, ko ba komai na san na mutu hannun masoyiyata a bar ƙaunata." Habiba ta karɓe wuƙar ta luma masa, ya sulale ƙasa matacce. Ta durƙushe ƙasa tana kuka. "Saboda ina son ki so mai yawa da ba zan iya bayyana miki dukkaninsa ba." Ta tuna da maganar Maniru. "Kashe ni Habiba, ko ba komai na san na mutu hannun masoyiyata a bar ƙaunata." Habiba ta ce a ranta, anya a maganar Maniru babu abin lura? Idan ma akwai, dukkaninsu sun mutu. Cikin takaici ta ɗauki wuƙar nan ta lumama kanta, ta faɗi kusa da Kamalu tana kakarin mutuwa. Ta kalli gawar Maniru ta ce a bayyane, "Me yasa nake jin wani yanayi a jikina a duk sanda na kalli Maniru?" "Amsarki tana rayuwarku ta gaba." Ta ji wata murya ta amsa mata wanda bata san daga ina muryar take ba. Kafin wani shirgegen aljani ya bayyana gabanta mai siffar mutane. A tsorace Habiba ta kalle shi ta ce, "Waye kai?" Aljanin ya ce, "Sanin sunana ba shi da amfani a gare ki Habiba. Ki sani cewa za ki mutu yanzu kamar yadda Kamalu da Maniru suka mutu, amma rayuwarku ku ukun nan bata ƙare a duniya ba. Za a ƙara haihuwarku nan da wasu shekaru masu yawa nan gaba, a lokacin da addinin da ake kira Musulunci zai mamaye ko'ina a nahiyar nan. A lokacin da duniya za ta canza gaba ɗaya ta kowane ɓangare. A wannan ƙarnin ne za a haife ku, za ku haɗu ku ukun nan, za ku tuna rayuwarku wanda kuka yi da dalilin mutuwarku da kuma amsar tambayarki." Yana faɗin hakan Habiba ta sulale ƙasa matasiya. Bayan shekaru da dama, Musulunci ya mamaye Najeriya, da yawan mutane sun watsar da al'adu sun kama addini, sai dai har ila yau akwai waɗanda ke da riƙo da al'adu da kuma tsaface-tsaface, musamman a ƙauye. Musulunci da boko da zamani sun baibaye ko'ina. Ƙauyen da wannan al'amari ya faru ya zama ƙauyen Mai Ƙurona a jihar Sokoto. Labarin zai koma garin Kaduna, jihar Kaduna, inda aka ƙara haihuwar Kamalu a matsayin Muhsin, Habiba a matsayin Nur, Maniru a matsayin Kushan.